Ina kira ga al'ummar jihar Kano, don Allah, don Annabi, wannan abin da ya faru a mai da shi baya. Masu yin addu'a mai kyau su yi, wanda za su yi mara kyau kuma idan an yi ci gaba fa abin zai ta ci gaba da yi. Kuma ina kira ga Malam Aminu Daurawa, kar ya ja da baya, ya ci gaba da aikin Allah. Hizba aikin Allah ne. Ladansa yana wajen Ubangiji, kar wani abu isa ya motsa. Na ji wasu suna ruma suna cewa zai resigning, zai sauka. To kar yayi. Na ma tura mashi a message na wannan kafafen yada labarai, kar i sauka, i ci gaba. Alhaqqu min rabbik fala takunanna minan muntari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Hajiya Binta Sayyid.
Daga sunan jam'iyyar ki?
Jam'iyyar APC.
To wataƙila ba za su ce sun ji bambara kwai.
Saboda me?
Yawa ganin cewa da yawa inda aka saba jin sunan Binta Sayyidi ba a jam'iyyar APC ba. Wataƙila mutane da yawa suna jin muryar ki, amma yau gashi za su ganki a bidiyo.
Eh, gaskiya ne. To ai wannan maja ɗin da ake ta yi, ai kaga kowa sai ka tsince shi a can, wannan ka tsince shi.
Kar wasu ce kin riga kin yi riga malam masallaci ne, wai kin tsallaka ki kin wuce, ko kuma a dama kina cikin APC ne kika yi lafi.
Ina cikin APC. Amma mu dama ai ka san mu a tsarin Kwankwasiya muke. To Kwankwasiya da Gandujiya ai kusan ɗaya ce, tunda Kwankwasa shi ya haifar da Gandujiya. Shi ya suke tare tafiya ɗaya, mataimakin gwamna da gwamna. Bayan Kwankwasa ya gama tenuwarsa sai ɗora Ganduje a kujerar gwamna, kuma aka yi zaɓe, kuma aka ci zaɓe, ita fi bashi. Daga baya kuma mutane da 'yan gulma da 'yan hassada da wanda in sai in ba wannan sannan za mu miƙe suka kawo matsaloli, aka samu farakuwa, kowa ya kama gabansa. Kwankwasa ya koma jam'iyyarsa ta PDP ta asali, wacce da a cikinta dama mu muka tashi muka yi komai, muka na shugabanci a cikinta, duk muka waye ido.
To wai kafin a baki fili ki barjar abin da ke tafa da ke. A taƙaice za a iya cewa Hajiya Binta Sayyidi ita 'yar APC Kwankwasiya ce, hakan yayi?
In ka faɗa ai daidai ne, ai ba a canja tuwo suna, kuma ba a rena mafari. Wannan yayi daidai in ka faɗa.
To yau da me ake tafi?
To abin da yake tafi da ni, an waye gari an tashi a cikin jihar Kano da abubuwa marasa daɗi na wasu yara mata matasa ko kuma wata, amma na san da ire-irensu, wanda suke nema su wargaza mana tsarin siyasa na jihar Kano. Wanda a magana ta Allah, mu ni dai raina ya ɓaci sosai da abubuwan da na gani, da yadda aka yi ta rigingimu har da 'yan Hisba, da yadda aka tafi kotu, da yadda gwamnati ta shiga wannan. To ina so in gaya wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya fa sani cewa shi fa yanzu gwamna ne na jiha kuma irin ta Kano, wadda duk Najeriya babu gwamnan da ya fi gwamnan jihar Kano, saboda shi ne mafi kawo ƙuri'a a cikin Najeriya baki ɗaya. Kuma jihar Kano ita ce uwar siyasa ma ta Najeriya gabaki ɗaya, kai ta Afirka ma gaba ɗaya. Saboda haka gwamnan jihar Kano idan ka kira shi ƙaramin shugaban ƙasa ma baka faɗi ba. Amma ya fatina cewa gwagwarmayar da muka taso, sanda aka zo aka yi zaɓe 2003, Malam Ibrahim Shekarau ya hau mulki. Mu 'yan jam'iyyar PDP muna tare da Obasanjo, ganin mu ma suke yi kamar ma addinin mu ma ba daidai muke yi ba. Idan an fita kamfen su Malam Ibrahim Shekarau kabbara ake yi, in an hau mumbari kabbara ake. Mu kuma 'yan PDP ana mana dariya. Sannan ina woman leader ta jihar Kano, ina shugaban mata. Da bayan muna cikin wannan tsarin, ni na tsarkake tsarin siyasa na ɓangare na mata da suke shiga mota su cire ɗan kwali su hau kan windo su dinga zuro jikinsu, irin siyasa irin ta da ta jahiliya, muka gyara ta, muka ce mu ba za a yi haka ba. Mu an mana tarbiyya irin ta tarbiyya ta musulunci. Mu mutane ne wanda muka karanci addinin musulunci, muka yi karatu kuma na addini, muka yi karatu na addinin musulunci, kuma aka ba mu tarbiyya a gidajen mu a gyara. Ka san shugaba in ya zo da tsari, to idan wannan tsarin ya hau layi fa kowa dole zai hau.
Ba mu hana ka kai ɗabi'a ka ba, domin ba mu muka haife ka ba, ba mu muka halicce ka ba, amma banda a wurin siyasar mu. Muka tsaftace ta saboda ANPP abin da suke ganin mu, to su ga mu fa ba irin wa'annan ba ne ba, an samu canji na siyasa.
Amma baki ji tuni gwamnatin Kano ta nesanta kanta da shi wancan al'amari da ya faru ba?
Ai shi ne yake gaya Abba, ai idan mafaɗin magana wawa ne, ai majinta ba wawa ba ne. Ai lauyan gwamnati ne aka ce ya je sun fidda ita. Yaya lauyan gwamnati zai je ya fidda mai laifi ba tare da izinin gwamnati ba? Duk maka tawawa, duk matan jihar Kano babu wanda ya san Abba Kabir Yusuf farin sani na siyasa irina, saboda tun 99 muke tare da shi. Muka faɗi zaɓe, muka tafi aka yi wa Kwankwaso minista na tsaro yana PA. Aka yi gwagwarmayar nan, duk abin da ake ciki ya san na san komai a cikin tsarin, kuma na san halinsa. Shi mutum ne mai mutunci, mai kamala, wanda ya tsani cece ku ce a ce wane ya ce wane ya ce, kuma baya son abun kunya. Shi yasa nake tunasar da shi cewa sai ya guji kansa da irin waɗannan matan, billahi lazi la ilaha illa huwa, za su tuntsirar da siyasarsa kuma da kimarsa. Sai ya gyara. Kuma idan kimarsa ta taɓi, kimar jihar Kano kaf ta taɓu. Saboda yanzu ba siyasa ake ba, gwamnati ake. An gama siyasa, ba a buga ganga ba. Yanzu gwamnati ake, duk wani wanda ka sani a jihar Kano yana ƙarƙashin gwamna, ko ɗan wace jam'iyya kake, tunda ba a fara kamfen ba. Yanzu ka fita kamfen ma ya a kama ka. To ya sani cewa fa shi uba ne na kowa. Magana a dinga ya ɗau award ya ba wa wata, idan ya ba ta award ya ƙarfafa mata gwiwa cewa abin da take ta fito ta yi, kuma ta ci gaba. Don haka idan ka ce an kama ta ma an fito da ita, ai ka ga wannan wani abu ne daban. Wasu na ji sun ce wai ai an sha kama ta ana fito da ita, yanzu ma da ba a kama ta ba. To gwamna ya baki award, ya ce abin da kike yi, ya baki certificate na ki ci gaba. Ai wasu ma fitowa za su yi su ci gaba. Kaga zuriyar mu ta lalace.
Ji nake yabawa ne bisa ɓangaren aka yi mata kan gudunmuwa da ta bawa tafiya kamar ku da kuka.
Yabawa in kana abin arziki. Ita kaɗai ta bayar, ba mu fito 99 wannan 2019 ba, ina tare da Ganduje saboda sanin kiman Abba da mutuncinsa. Ana fito da shi takara da aka yi ma bara'a ma wasu suka ce ba sa fita ne, na ce ni ina na dawo. Awa ɗaya na daka na faɗi halayensa masu kyau wanda ni na sani. Kuma kaga wannan yasa wasu suka shiga taitayinsu.
Amma wani zai ce yadda kike da shi.
Bari ka jin gaya maka, ni fa ba magana wata nake mai ba, ni kimarsa nake karewa da kimar jihar Kano. Kuma da shi ma dugun ɗariƙa Kwankwasiya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi azim wannan an tashi ba za a ce yar Abba gida gida ca za a yi yar Kwankwasiya. Kwankwaso bai san an yi ba. Kuma takara Kwankwaso ike na shugaban ƙasa. Kuma wannan abin da ya faru ba a iya jihar Kano ya tsaya ba, ba kuma a Najeriya ba, a duk duniya. Tun da kafar yaɗa labarai ce wannan taku, duk duniya ana gani. Shi isa ma na shigo ne wannan magana don kar a ga mata ba su fito sun yi magana ba a zaci da aji ɗaya ne. To ba aji ɗaya ba ne, aji biyu ne. Kuma mu mun yi iyayenmu mu tsarkake siyasar jihar Kano, kuma Allah ya ba mu sa'a mun yi. Kuma na karɓi nima award a tsarin wannan tafiyar, amma ni a national aka ban, kuma aka bani a Afirka. Wannan yasa ni ma an ƙarfafa min gwiwa, kuma mata sai suka fito. Muka kira mata masu mutunci a fito a yi siyasa ba irin ta da bace, kuma sun fito. Ka duba daga 2003 zuwa yanzu, mata nawa ne yanzu suke yin siyasa? Ai sun linku kusan kashi 100. To ba sun ga abin mai kyau ba ne ba, kuma ana samun ci gaba. Da sun ji ana tsire mana ana zagin mu, wa zai fito? Ba wanda zai fito. Saboda haka mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, hankalin mai saran kaba ya koma garina. Na ga yau ma da na buɗe na ga mata duk wanda suka ɗaɗɗau hotuna da shi suna ta sakowa, suna ta sakowa. Idan ba ku da tarbiyya, don Allah a gidajenku ku bar mu, ku ɓata mana siyasar mu ta jihar Kano. Shi da ya hoto da ku da kyakkyawan niyya a matsayin masoya, ku kuma kuna so ku mai da abin a juya shi wata iri. Ga malamai na an fito sai wa'azi ake ta yi kala kala. Kuma wannan abun na ji badda ma magana su Daura, wasu ma sun ɗauka. Mu fa siyasa muka fito, ba cin mutuncin masu mutunci ba, ko a ci mutuncin malamai, ko a zagi malami, ko a yi wane ne, ko a yi fito na fito da Allah.
Me ya fito na fito da Allah? Abin da ya ce kar a yi, kai ikirari ka ce kai kayi kaza, kai ne uban kaza, kai ne kowa ma kaza, wannan ba daidai ba ne. Ina kira ga yaran nan, matan nan masu irin wannan ɗabi'a, dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar su ɓata mana siyasar jihar Kano, kar su ɓata mana shugabanni. Ba wannan tsarin muke yi ba, siyasa muke yi.
Wasu suna cewa kuma fa daga 99 ɗin nan a sanda kuka biyo tawagar Madugu a wani lokacin wai da ƙuruciya kun makance ne. Duk wanda ya shiga gaban Madugu shata masa layi ku dinga yi, kuna nuna kowa yatsa a Kano, kowa bai isa ba sai Madugu.
Ai a tsari na a 99 ɗin, kaga shekara 10 sha 15 ce ko 16.
Wai ta ma yanzu irin wannan salon ne ta yi.
A sannan ma ni malamin makaranta ce, ka je fage ka tambaya. Kuma na yi karatu na addinin musulunci ne, sauka ƙur'ani, na shiga masabaka kala-kala. Idan ka je ca za ka ce wace ce, za a ce malama, wasu ma duk ba sa faɗa sunana. To ganin cewa Madugu ana siffanta shi da wata kalar, muka ce mu muna son shi kuma bari mu fito mu kare martabarsa, wanda suke ƙaryan malintan su fito a buga. A sannan aka saurara Madugun. Kuma mu fito mun zubar da mutunci, muna da tarihi mai kyau a cikin unguwarmu da tarbiyyar da aka bamu, duk mai musu kuma ije i tambaya. Ni abin da yasa na fito yanzu, ai kaga na zama uwa a cikin wannan tsarin. Da APC da PDP da kowace jam'iyya duk da a haɗe ake, kusan an gauraya, 'yan nan sun zo nan, 'yan nan sun zo nan, an harhaɗe. Wannan dalilan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa tsarin gidan namu na haƙura da shi, na ce bari na tafi kuma siyasa ta national. Muka zo muka yi Asiwaju.
Kin tafi ci rani kenan za a ci Binta.
Ai ba cirani ba ne, ai Kwankwaso ne ya farfado da APC. Shi ya shigo jam'iyyar lokacin da aka yi maja. Aka yi maja da Malam Ibrahim Shekarau yana APP. Sannan da su ta su ɗan zago suna CPC, ta su mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari suna CPC, da kuma NPDP wasu daga ciki, aka haɗa aka yi maja aka yi APC. To kaga ai anan aka narke. Kwankwaso yana PDP da aka samu matsala da shugaban ƙasa Jonathan Ebele Mai Nasara. Sannan ya dawo APC da gwamnatinsa, yana gwamna ya raya ta. A sannan aka ci duk wanda yake gwamna idan ya shigo jam'iyyar APC shine jagora. Wannan ya sa Kwankwaso ya zama jagora. Wannan ya sa Malam Ibrahim Shekarau ya ga an yi gwagwarmaya da jam'iyyarsa ya fita. Ka gane? To saboda haka irin wannan wasu daga cikin mutanen Malam Ibrahim Shekarau ba su bi shi ba, suka zauna a APC tunda sun na ganin cewa jam'iyyar su ce da ita aka kafa. To duk wannan juyin juya halin zaka ga shine ake ta murguɗa, a tafi nan, a je nan, a koma nan, a dawo nan. Amma duk tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya.
Amma ba kya ganin wani zai ce Hajiya Binta Sayyadi kamar an gudu ba tsira ba, ganin 'yan Najeriya suna cikin mawuyacin hali amma a cikin rungumo APC?
APC ba da mu muka kafa ta ba. Ai mu muka kafa ta.
To yanzu kun gamsu da yadda tsarin shi
Zaben Buhari da aka yi, ai da Kwankwaso aka haɗa aka yi shi. Lokaci ɗaya aka zaɓi.
ci aka wai sun yi da na sani.
Sai a yi mana. Ai wannan halin da ake ciki, shi kan shi mai girma Asiwaju ai ya fito ya ce ya ko bacci baya yi saboda 'yan Najeriya halin da suke ciki. Ai ya faɗa. Kuma mutumin da ya fito ya yi ikirari ya faɗa a kafafen yaɗa labaran nan naku, ko mutum ba gaskiya ya faɗa ba, ai abin da mutum ya furta shi ake yi, tunda kai Allah ne kaɗai muƙallabul ƙulubi, shi yake ganin zuciya.
To yanzu ta APC, Hajiya Binta Sayyadi tana wani gida?
Aha, har da wani gida gida a APC, ai APC APC ce.
Shine kina gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko kina gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko kina gidan ministan Abuja ko kuma kina gidan ministan gidaje?
Ai kar ka rarraba mana wani gida. Da ministan gidaje ai nawa ne. Taron muka yi jam'iyyar ANPP da shi. Yanzu kuma muka taho muka yi siyasa kuma ta APC. Ministan gidaje ai mutum ne mai kyakkyawan asali.
Ai ce aka yi wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, an ɗauka za ki tafi don ƴar uwarki minista mace.
Ko mace, ai ka gani sanda ta shigo ma cikin tsarin, ni ba ma na cikin tsarin. Ni ban san ta ba, wallahi azum ban san ta ba. Ganduje na sani, da shi muka yi gwagwarmaya. Yana deputy gwamna, Kwankwaso iya gwamna.
Muka tafi defense, aka yi Kwankwasa ministan tsaro, Ganduje ya yi SA, SA2, Professor Hafizu Abubakar ya yi SA1, Abba Kabir Yusuf yana PA, ni kuma ina woman leader ta jiha. Ina zan san wata? Amma ina mata fatan alheri.
To a ƙarshe misali, da za a sa zaɓe yau a Kano, Kwankwasa ya fito, Ganduje ya fito, wa za ki ɗauka?
Kai ma ka san Kwankwasa zan ɗauka. Ai Kwankwaso ka san shi zan ɗauka. Saboda me? Saboda dama shi ya fito takarar shugaban ƙasa, kuma shi yake son ya sake fitowa takarar shugaban ƙasa. Kuma ko yau Kwankwasa ya fito takarar shugaban ƙasa, Ganduje ma zai yi shi. Ba fa irin muguwa adawa da kake tunani take faruwa ba.
Idan Abba ya ce ki zo a dama da ke a wannan gwamnati a ce da Kano.
To ai ina kafa APC ni da nake sama, ina wurin shugaban ƙasa zan sha da indararo a kuma bani da bakin moɗa.
Kai a ce kin daina kishin jihar.
Ai ina national.
Kar fa wasu ce ba ka kishin jihar ki.
Ina kishin jihata, ba shi ya kishin jihar ne yanzu ya fito da ni ba, ya sa na mai tarihi, na tuna mai baya da gwagwarmayar da aka sha. Kuma sanda aka tsaye da shi takara, ba na gaya maka ba, ai ni na fara fitowa ne tallansa saboda sanin kimarsa da darajarsa. Kuma a yanzu ma duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ai ina mai fatan alheri. Kuma in yi abin arziki.
Wannan zaɓen ai an ce kina can kina Gawuna is coming.
Kware kuwa, gobe ma zan yi shi, jibi ma zan yi shi. Ka sa ma na kira mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ka fito ka ba da manyan mukamai ga Nasiru Yusuf Gawuna, ka kuma ba wa Murtala Sule Garo, wanda duk sanda duk kowa ma ita fa Abuja iya zaune, Murtala Sule Garo shi ike zuwa jihar Kano daga lokaci zuwa lokaci, ya kira 'yan jam'iyya, ya ji koke-kokensu, ya taimake su, baya wani nuna ko bambanci ko wani abu. Murtala Sule Garo shine ruhi na jam'iyyar APC a jihar Kano, a fito a bashi babbar kujera wacce zai riƙe al'umma.
Dama an ce ke Murtala yake yi ba Gawuna ba.
Karka min wannan zancen.
To idan yanzu
Ai gwamna ne da mataimakin gwamna. Kai ba ka sani.
To menene saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano, don Allah, don Annabi, wannan abin da ya faru a mai da shi baya. Masu yin addu'a mai kyau su yi, wanda za su yi mara kyau kuma idan an yi ci gaba fa abin zai ta ci gaba da yi. Kuma ina kira ga Malam Aminu Daurawa, kar ya ja da baya, ya ci gaba da aikin Allah. Hizba aikin Allah ne, ladansa yana wajen Ubangiji. Kar wani abu isa ya motsa. Na ji wasu suna ruma suna cewa zai resigning, zai sauka. To kar yayi. Na ma tura mashi a message na wannan kafafen yada labarai, kar i sauka, i ci gaba. Alhaqqu min rabbik fala takunanna minan mumtarin. I ci gaba tunda faɗar gaskiya ike yi.